عندنا فصول السنة، والفصول هي:
ألف. باء.
Learning a new language does not have to be difficult. This is why Dora Institute of Languages offers you a unique and effortless opportunity to learn English and Arabic. We run a host of tailor-made courses, including an Arabic language certificate program, seminar and training for Arabic instructors, weekend Arabic programs for kids aged 7 to 15.
من هو ربك؟ أنت؟
ربي الله.
Our English program currently teaches Francophone and Arab students to speak, read, and write English at different levels and prepares students for international English proficiency tests.
If you want to learn very good English, Dora Institute is the only place to be.
Visit Dora Institute at Dzorwulu on the Plant Pool Road or our website at www.doragh.com.
Muna gode ma Ubangiji da ya sharrafa mu da aiko Annabi Muhammad, annabin rahama. Allah ya ce a cikin Alkur'ani, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ba mu aiko ba kai manzon Allah face rahama ga dukkan mutane. Mu al'umman manzon Allah ya ninka muna lada da yawa. Abinda bai yi ma waɗanda aka ba su littafi ba. Mu namu ladan shi ya fi yawa. Shekarunmu kaɗan, aikinmu kaɗan, ladansu, aikinsu ya fi namu yawa. Shekarunsu ya fi namu yawa. Akwai mai shekara 700, 600, 500. Mu kuwa da kyar ake samun shekara 100. Kuma irin aikin namu bai kai nasu ba. Kamar mutum ne, ka nemi masu aiki. Ka ce waɗanga masu aikin ga, ku yi mini aiki da safe zuwa ƙarshen rana. Zan ba ku fan ɗaya ɗaya. Sai suka yi aiki zuwa ƙarshen rana. Ka ba su fan ɗaya ɗaya. Suka bar aiki. Waɗanga jama'a na biyu, kuma ku yi aiki daga ƙarshen rana har zuwa la'asar. Shi ma na ba ku fan ɗaya ɗaya. Suka yi aiki har zuwa ƙarshen la'asar. Sai suka bar aiki. Ka ba su fan ɗaya ɗaya. Wanga na uku, ku zuwa dare kurun za ku yi. Amma zan ba ku fan uku uku. She jama'an farko da na biyu, yaya mun fi yawan aiki? Sannan lokacinmu kuma ya fi tsawo. Yaya za mu ga lada kaɗan? Waɗanda ba su yi aiki da yawa ba, za a ba su lada da yawa. Shan ce muku ku mutanen farko da na biyun nan, abinda na muku alkawali fan ɗaya ɗayan, ai na ba ku. Ai ban rage muku wani abu ba. Sai su ce, eh. Duk waɗanga kuma da suka aiki zuwa dare kawai, wannan falalana ne, falalana ne na yi musu. Falalana kuwa ina ba da shi ne ga wanda nake so. To haka tsakaninmu yake da jama'a mutanen farko. Shekarunsu ya fi namu yawa. Aikinsu ya fi namu yawa.
Sannan kuma mu kuwa shekarunmu ba shi da yawa. Aikin kuma bai kai nasu ba. Amma ladanmu she ya fi su. Ladanmu she ya fi nasu. Mu al'umma Annabi Muhammad, mu muka samu wannan. Al'umma Annabi, ran tashin alkiyama muna kan tudu ne. Sauran al'umma annabawa suna ƙasa da mu. Saboda wa muka samu? Saboda Annabi Muhammad. Mu al'umma Annabi Muhammad, ran tashin alkiyama mu za a fara tayarwa a cikin kabari. Mu za a fara tayarwa cikin kabari. Sannan sauran al'umma a tada su. Saboda wa muka samu wannan? Saboda Annabi Muhammad. Mu al'umma Annabi Muhammad, in ka mutu, aka samu mutane biyu suka maka shaida kai mutumin kirki ne, ka zama ɗan aljanna. Mu al'umma Annabi Muhammad, saɓaninmu rahama ne, amma saɓanin mutanen da azaba ne. In ka yi sallah ka rage, in ji Malik ya ce ka yi ƙabli, in ka ƙara ka yi ba'adi. Wani mazhaban, in ka rage ka ƙara, ka yi ƙabli. Wani mazhaban, in ka rage ka ƙara, ka yi ba'adi. Wani mazhaban, in abu ya same shi a cikin sallah, she duba irin wannan abin ya samu Annabi Muhammad. Da ya samu Annabi Muhammad, me Annabi ya yi? In ya duba inda abin ya samu Annabi Muhammad, manzon Allah kabli ya yi ko ba'adi ya yi? She shi ma ya yi kabli ko ya yi ba'adi. Amma in ya ga abin nan bai samu Annabi Muhammad ba, balle har ya yi wani abu a wurin, in ya rage, she ya yi kabli, in ya ƙara, ya yi kabli. Kaga wanga saɓani ne. Saɓanin mu rahama ne. Saɓanin mutanen da azaba ne. Mu gode ma Allah da Allah ya ba mu Annabi Muhammad. Mu al'umma Annabi Muhammad, mu ne muka fi kowane al'umma. Mu muka fi kowane al'umma. Mu ne aka ce muna, in musiba ya same ka, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inda za a ba wani inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, da an ba Annabi Yaquba lokacin da ya rasa ɗansa Yusufu. Me ya ce? Ya asafi ala Yusufa, ya baƙin ciki na. In ji Annabi Yaquba, ya baƙin ciki na da na rasa ɗana Yusufu. Kaga inda za a ba wani, inda za a ba wani, da an ba Annabi Yaquba. She mu al'umma Annabi Muhammad, mu aka ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ka faɗe shi, Allah zai maka abu uku. Shi abu ukun nan, kowane ɗaya ya fi duniya da abin da ke cikin duniya. Mu al'umma Annabi Muhammad, rabkannuwanmu, rabkannuwa a cikin sallah, lada. Rabkannuwa ga barin sallah, zunubi ne o. Rabkannuwa cikin sallah, ka rabkana a cikin sallah, Lada ne mai yawa, amma rabkana gabarin sallah zunubi ne o. Allah ya ce, "Allazina hum an salatihim sahun," bai ce fi salatihim ba. Wanda suka rabkana gabarin sallah, sun rabkana gabarin sallah, suke da azaba, ba wanda suka rabkana cikin sallah ba. Waɗannan suna da lada mai yawa, ladansu ma ya fi wanda ya sallah bai rabkana ba. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم تذكرون.
Hausa Television,